Sunana Kamalu Sani Abbas.
To me ke tafe da ku?
Ni ina sana'ar harkar gidaje da filaye na siyarwa. A wancan lokaci an zo an yi valuing ɗin gidajenmu kusan shekara 2 da suka wuce. An ce za a biya kuɗin gidajen nan aƙalla a cikin wata 3 za a biya kuɗin gidaje. To har yau ba a samu an zo an biya ba, ba kuma a gaya mana halin da muke ciki ba. An taɓa mahukunta, su ma ba su san halin da ake ciki ba, wato dagatai kenan da masu unguwanni, wanda kafin a zo ta hannunsu aka biyo. Kuma a halin da aka tsinci kai yanzu, su kansu harkar gidajen da haya da masu kiwo a kangwaye da waye da waye da an dakatar da su, bayan abubuwa kuma sun yi tsada, sun haura fiye da 100 by 100, fiye da kaso 100% akan abin da aka dora. To mutane sun shiga cikin wani hali, ya kasance gida ma in zaka ba da shi haya ana shakkun a shiga, kuma ga gyara in ya zo da gyara ba za ka iya gyara ba, saboda kana tsoron me za a biya ka a gaba, kar ya zamto ka zo ka sa kuɗinka a inda ba za su dawo ba. Kuma sannan shakkun da mutane mazauna gurare suke ciki, suna shakku za su yi gyararrakin gidajensu, ruwa, waye waye waye, duk haka ya sa mutane firgici da shakku na su ɗauko kuɗaɗensu su dawo, saboda ba su da tabbacin za su ci gaba da rayuwa a gurin, da kuma tabbacin abin da in suka ɗauko suka kashe a gidajen za a iya mai musu fiye da shi.
Sunana Abdulkadir Minista.
To wani hali ake ciki yanzu game da gine-gine?
Yawwa, ni ne Mu ne mutanen Ɗanbare wanda gidajenmu suka shiga cikin awon titin jirgin ƙasa. To halin da muke ciki game da aiki, ba mu san yanayin yanda abubuwa suke tafiya ba. Sabida a yanzu abin da muke ciki, hanyoyinmu ma da muke bi mu je gidajenmu duk sun lalace. Muna tunanin in mun gyara su kamar mun yi asarar kuɗinmu, tunda kullum cewa ake mana yau ga su nan, ga su nan, ga su nan. Sannan baya ga haka akwai wa'anda suke, akwai mai gidana wanda shi ya ma rasu kuma yana da 'ya'ya, kuma a yanzu haka halin da ake ciki daidai da maganar gado da waye, kaga duk komai ya dakata, ko ba haka ba? Sannan akwai wanda kuma aure za su yi, akwai wanda ma aure zai shi kansa yanzu gidan nasa ya shiga cikin aiki, ba a yi auren ba sakamakon ba inda zai zauna, ba kuma shi da kuɗin da zai wani. Kullum ɗagawa ake, yau gobe, yau gobe, yau gobe. Sannan kuma fulotan da suke kusa da mu, tunda aka zo aka yi wannan marking ɗin gaba ɗaya, wa'anda suke da kuɗi a cikinmu sun je sun sisiye wasu. Tun daga nan kuma fulotai suka tashi suka kama tsada har gobe, kullum abin tafiya yake, waje ƙara tsada yake. Sannan su da suka zo suka yi wannan aiki sun ce mana mai kiwo kai ya zuba, ko ba haka ba? Masu haya kar su zuba, mai noma kai ya shuka, sabida me? Suna tunanin in an girba na damunar bara ka a zuba wani, ko da na rani ka a zuba, sabida ana tunanin ko da yaushe za a iya biya. To gashi ba a zuba ba, kiwo ya dakata, noma ta dakata, haya ya dakata, sannan aure ya tsaya, sannan gashi gyare-gyaren gidajenmu wanda suke zuba ya tsaya, masu rabon gado ya tsaya, komai ya tsaya. Da Allah abin da muke kira da mahukunta su taimaka su dube mu, mu san halin da muke ciki na game da wannan aikin, sabida haƙoƙinmu da kuma shi kansa farashin abin da aka yi za a biya mu. Kullum abu ƙara gaba yake, rayuwa ƙara tsada take, komai gaba yake. Sabida haka abin da dai muke kira da shugabanni kenan, a taimaka a dubi halin da muke.